Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai iko mai kowa akan komai. Ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa ni'imomi ne waɗanda ba sa ƙirguwa. Sai dai jama'a, daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala yake mabawa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da zuciya tsaftatacciya wacce take a cike da imani na gaskiya, zuciyar da ta cika da yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala, zuciyar da take komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan yanayi. Waɗannan siffofin, bayan Allah, su ne siffofin da idan aka same su a cikin zuciya suke samar da wata siffa mai tsada wacce ibada ce daga cikin ibadojin zuciya. Wannan ibadar ita ce san Allah. San Allah a cikin zuciya, wanda wannan shine maudu'in huɗubar mu a yau. San Allah. Ya za a yi kaso Allah? Wasu siffofi ne za ka gane cewa kana san Allah? Wace hanya za ka bi ka samu san Allah? Ba wai shi Allah ya so ka ba, a kai ka so Allah a cikin zuciyarka. Dan Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka ne daidai gwargwadon abin da zuciyarka ta kunsa na san shi da yi masa biyayya. Daga cikin hikimomin Allah akan zukatanmu jama'a shine babu wata zuciyar da aka yi ta face sai akwai abin da take so. Wannan abin ko na alkhairi ko na sharri. To su masu imani, tunda zaɓaɓɓu ne, mutane ne masu tsarki da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sanya babu abin da suke so a cikin zukatarsu kaman Allah, saboda imaninsu ya riga ya taka wani mataki wanda yake mafi kololuwar mataki. Gwargwadon imaninka, bawan Allah, gwargwadon yadda zaka ji kana son Allah a cikin zuciyarka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce masu imani na gaskiya su ne masu tsananin son mahaliccinsu so na gaskiya. Bayan Allah, son Allah wata ni'ima ce mai tsadar gaske wacce idan ta kutsa ta samu wajen zama a cikin zuciya, to mutum zai shiga wata ni'ima, zai shiga wata aljanna wacce ba wanda zai ji ɗanɗanon wannan aljannan ya ji daɗinta sai wanda ya shiga irin wannan ni'imar ko ya samu kanshi a cikin wannan falalar. San Allah a cikin zuci wani guziri ne, bawan Allah, da za ka yi riko da shi wanda zai taimake ka ka kai zuwa birnin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Da yake sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun san wannan, sai ga wani balaraban ƙauye daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin shauƙi da san Allah, ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wai ya manzon Allah, yaushe ne kiyama? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama kuma shine malami wanda maganarsa kullun cike take da fasaha da hikima da iya isar da sako. Sai ya tambayi wannan bawan Allah, ba maganar yaushe ne kiyama ba, wai wani guziri, wani shiri, wani tanadi kai ma kiyama? Sai sahabi mai daraja sai ya ce, ya Rasulallah, ba abin da na tanadan ma kiyama sai tsananin san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bishara ta karta kwana, kana tare da waɗanda kake so. Wannan shine guziri. Shin jama'a, kowa daga cikinmu ya waiwayi kanshi, ya waiwayi zuciyar shi, ya ji cewa wai ina son Allah yake a cikin zuciyarsa? Ko kullun kana son Allah ya soka ba tare da kai kayi abin da zai soka ba? Yahya bin Abi Kathir, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa mun duba duk wani daɗin da ake ji a rayuwa, da duk wani wata falala, da duk wani annashuwa, da duk wata walwalan da ɗan adam zai ji a rayuwa. Ya ce wallahi al'azim sai ba mu samu ni'imar da ta kai ni'imar Allah ya baka san shi a cikin zuciyarka ba, ya kasance duk abin da ka tashi aikatawa za ka aikata ne don neman yardarsa. San Allah, bawan Allah, shi zai sa kana zaune sai ka ji mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, sai ka ji an motsa zuciyarka, sai ka ji gabanka sun motsa, sai ka tashi Ka je kai alwala, ka fuskanto masallaci. Tafiyarka tana nuna cewa cikin shauƙi da begen mahaliccinka kake, ka ƙosa ka haɗu da shi, saboda me? Za ka je ganawa da mahaliccinka. Kana shigowa masallaci, zuciyarka za ta cika da annashuwa da walwala. Ba ƙosawa kake a gama sallah ba, saboda a nan ne kake samun abincin zuciyarka. Za ka kabbarta sallah da lafuzza guda biyu, da ka ce Allahu Akbar, kai ka ce an cusa wani jakadan tattaro duk wani abu mai rai ne a cikin jikinka su tattaru su fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Ka buɗe karatunka ko sallarka da suratul Fatiha, kana tuno cewa yanzu fa ka riga ka fara ganawa da mahaliccinka, yana sauraron ka, mai ƙaunarka, mai son ka da alkhairi. Kana cikin wannan hali, kai ruku'u, kai sujada, wani kusanci tare da miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe zuciyarka tare da mantawa da duk wata damuwa, da duk wani kunci, da duk wani hayaki da dagwalen duniya. Saboda me? Kana fadar mai duka, ka zo neman yardarsa. Irin waɗannan siffofin, jama'a, idan mutum Allah ya azurta zuciyarsa da su, to shine zai samar masa da wata ƙauna ta musamman da wasu igiyoyi na sadarwa tsakanin zuciyarsa da mahaliccinsa. Dama can ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya samar da kai ba jiya da shekaran jiya babu kai, sannan ya karrama ka, ya fifita ka akan da yawa daga cikin waɗanda ya halitta. Ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya fitar da kai daga cikin mahaifiyarka, baka san komai ba, amma sai ya maka ta goma shi da ilmantar da kai, ya azurta ka da ji, ya azurta ka da gani, ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Bawan Allah, ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya aiko maka da fiyayyen halitta, masoyin shi, ya zama jakada tsakaninka da shi, ya iso maka da littafinsa mai tsarki, wanda a cikin shi ne za ka samu manhajin rayuwa, rayuwar da za ta kai ka zuwa ga samun yardar Allah. Bawan Allah, ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya saukar maka da littafi mai daraja mai tsarki, wanda babu komai a cikinsa sai shiriya da jan hannu da kama hannayenmu zuwa neman yardar Allah. A cikinsa za ka samu hasken zuciya, natsuwar rayuwa, kwanciyar hankali da samun babban matsayi idan an koma ga Allah. Ya za a yi, bawan Allah, ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya ɓuɓɓugo maka da hanyoyin ni'ima a rayuwarka daban-daban? Daga cikin irin waɗannan ni'imomin aka maka ilhama da fahimtar ma kana buƙatar ka rufe al'aurarka. Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasat taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya sa maka fahimtar kana buƙatar gida ka shiga inda za ka ɓoye, ka kauce daga zafin rana, ka kauce daga ɗumamar yanayi? Inda Allah ya so sai ya hana ka wannan ilhamar, sai kai ta rayuwa a kan dutse ko a ƙarƙashin zafin rana. Ya za a yi, bawan Allah, ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya samar maka da ruwan sama wanda za ka sha ka samu natsuwa, rayuwarka ta miƙe, wanda inda Allah ya so ba zai baka wannan ba? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Yau ɗin nan idan Allah ya ce to an tsayar da ruwa, kowane teku a bayan ƙasa ya kafe, kowace rijiya ta tsotse, kowane bohol ya ƙare, bawan Allah, waye zai zo maka da ruwa? Ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan shi ne ya sama maka abubuwan hawa tun a zamanin da da zamanin yanzu, da aka samar da kayan jin daɗi na kayan abin nan transportation, ka hau abubuwan hawa, ka hau jirgi, ka hau jaki, ka hau alfadari, ka hau raƙumi? Duka waɗannan ni'imomi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya za a yi ba za ka so mahaliccinka ba, bayan idan ka waiwaya ka kalli ni'imomin da ya maka, ba za ka iya ƙididdige su ba? Jama'a, daga cikin alamomin san Allah subhanahu wa ta'ala Alama ta farko, tsananin san manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi kaso Allah ba tare da san jakadansa da san masoyinsa ba. Daga cikin alamomin kuma kana son manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine kai koyi da shi, ka bi koyarwarsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Daga cikin alamomin san Allah, san maganarsa. Duk inda masoyi yake yana son ya ji maganar masoyinsa. To Allah subhanahu wata'ala ya ta ɗauke shi a matsayin babban masoyi, to sai ya kasance maganarsa ita ce maganar da tafi daɗin ji a cikin zukata kuma tafi a jan hankalin kunnuwa. Kana son Allah, za ka yi sati baka karanta Ƙur'ani ba. Kana son Allah, ga shari'a a cikin Ƙur'ani ba za ka bi ba, kuma ka ce kana son shi. A canza tunani. Daga cikin alamomin son Allah subhanahu wa ta'ala shine ƙoƙarin yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ka tashi cikin dare, cikin duhu, ba wanda yake ganin ka sai masoyinka Allah subhanahu wa ta'ala, cikin ƙaunar rahamarsa, cikin tsoron azabarsa, sai ka tashi, ka je ka fuskanci wajen alwala, ka yi alwala, ka kabbarta sallah, ba wanda yake faɗuwa a ƙwaƙwalwarka sai masoyinka Allah subhanahu wa ta'ala. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Har abada ba za su yi daidai ba. Daga cikin alamomin san Allah jama'a shine mutum ya zama na yana da kishi akan addini. Al-ghaira ala dinillah, al-ghairatu ala maharimillah. Kana da kishin addininka a duk inda kake, a ma'aikatarka, a kamfaninka, a wajen ayyukanka, a wajen sana'arka. Ina haƙƙin Allah, ina kishi a tarbiyyan 'ya'yanka, a zamantakewarka tsakanin mata da tsakaninmu na ma'aurata, a hidindimunmu na yau da kullum. Ina alamar kishi akan addinin Allah subhanahu wata'ala da kare martabar addininsa. Ina motsuwar zuciya duk lokacin da aka taba addinin Allah subhanahu wata'ala. San Allah bayan Allah bai takaita akan ka zo ka kabbarta sallah ko ka karanta Qur'ani ba. San Allah yana sadadowa ya shiga bangarori na rayuwarmu gaba ɗaya. Jama'a, san Allah wata ibada ce da za ka yi tawassuli zuwa ga Allah da ita. Idan ka tashi kana da wata damuwa, kana neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kana roƙon Allah ya yaye maka wata falala, ka ce ya Allah, ka san abin da yake cikin zuciyata, ya Allah ka san ina son ka, ya Allah ka yaye min damuwata. Amma ba yadda za a yi kai wannan addu'ar sai in kai ka san kana son Allah ɗin, din Allah yana ganin abin da yake cikin zuciyarka kafin ka faɗa. Akwai wani bawan Allah jama'a, ya tashi cikin dare ya roƙi Allah, ya Allah ka san cewa ina son ka, ya Allah ka bani hanyar da zan biya wani bashin da yake kaina, ya Allah. Allah idan ka roƙe shi da gaskiya, da zuciyar da take cike da imani, zuciyar da ta cika da ƙaunarsa, to idan ya tashi aiko maka falala da taimako sai ya zo maka ta inda baka tunani. Wannan bawan Allah da ya wannan addu'ar, garin na wayewa yana tunani, gashi dai na yi addu'a, Allah ka kawo hanyar da zan sauke abin da yake kaina. Kwatsam sai suka haɗu da mai bin shi bashi, sai ce bawan Allah, bashin nan da nake bin ka na bar maka har abada. Yarjuna tijaratan lan tabur. Wani kasuwanci ne da aka yi da Allah wanda ba a asararsa. Saboda haka jama'a, mu so masoyinmu, mu so mahalicinmu, tare da tsoronsa, tsananin tsoro, tare da ƙaunar rahamarsa da ƙaunar jin kansa. Tabbas duk wanda Allah ya masa wannan kyautar, to an masa kyautar da duk wata kyauta to koma bayan wannan kyautar take. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da neman yardarsa shi kadai a cikin rayuwarmu.
Allah muke roƙo ya bayyana ƙaunar da muke masa a cikin zukatanmu har ta bayyana akan gabanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da sanka da san duk abin da kake so da san aikata duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga sanka. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Allah, ka yi mana gafara akan zunubanmu ƙanana da manya. Allah, ka ji kan iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke da rai kuma ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da zuri'a ta ƙwarai za ta zama abin alfahari ga manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka zaunar da ya Allah, ka ba mu aminci ga Allah, ka da aminci a cikinsu. Ya Allah, ka kare mu daga sharranta zalunci da muguntan masu mugunta da kulle-kullen masu kulle-kulle. Allah, ka makantar da idanun mugaye a kanmu. Allah, ka kare mu daga hasada masu hasada da Allah, ka kare mu daga duk wata fitina. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da ya Allah, ka azurta mu da aljannar firdausi, da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴayenmu da ƴan uwa da abokanan arziki da sauran musulmai. Ya Allah, muna roƙonka ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.